إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kafin mu je karatunmu, akwai wani ɗan faɗakarwa minti 5 ko 10 a taƙaice. Da farko, lallai kamar yadda aka sani, muna matuƙar baƙin ciki dangane da yadda shugabanni a wannan ƙasa suke yi wa kundin tsarin mulkin wannan ƙasa karan tsaye. Abin da ya sa na faɗi haka, wato na farko, su na farko ba su yadda a yi shari'a da Alkur'ani ba. Bayan ba su yadda a yi shari'a da Alkur'ani ba, a maleji a ba yadda za mu mun yadda muna bin su akan littafin da suka yi imani da shi, da akan sa shine za a yi shari'a, shi ma kuma sai aka wayi gari shi ma ba sa bin sa. Abin da yasa na faɗi haka, wato muka yi waiwaye ga abin da ya faru jiya ne ko shekaran jiya na shi na wani ɗan siyasa, Ɗan Bilki Kwamanda yake da suna, wanda aka dake shi, wanda kusan zargi mafi rinjaye ya nuna lallai gwamnan Kaduna ya sa aka yi wannan. Kuma waɗanda suka kama shi suka dake shi ɗin, wasu abubuwa sun faru wanda abin da ya faru ɗin yana nuna tabbas lallai in dai ba akwai wata makarkashiya ba, lallai tabbas akwai hannun gwamnan Kaduna cikin abin da ya faru. Abin da ya sa mu ma muka rinjayar da, wato zargi mafi rinjaye shine da hannun gwamna. Na farko, gwamna, duba ga yadda abin da ya faru can kwanaki wajen sati 2, akwai mutane guda biyu waɗanda ɗaya mace ne ɗaya namiji a garin Kaduna, waɗanda suka yi magana wacce bata yi gwamnan daɗi ba, wanda su ma waɗannan mutanen aka samu aka yi musu irin abin da aka yi wa shi Ɗan Bilki. To sai zama na cewa an yi wa mutum biyu can, sannan jiya kuma an zo an yi wa wani. To kaga in ka haɗa guda uku, ko kotu ka je ka ba da shaida uku masu ƙarfi, za a yarda da magananka, kuma za a yanke hukunci akan abin da ka zo da shi a baka gaskiya. To saboda haka abin da ya faru ɗin nan shi ne muke so mu ja hankalin shugabanni, kuma sannan mu ja hankalin waɗanda suke ganin abin da ya faru ɗin nan wai ya kamata a yi haka. Mu ba za mu kare Ɗan Bilki ba a matsayinsa na wanda yake shiga yana caccakar 'yan siyasa. Ba ruwanmu da abin da yake faɗa, ba ruwanmu da abin da yake yi. Mu abin da muke kalla, tunda an ce ba za a yi shari'a da Alkur'ani ba, to ya kamata dole a bi littafin da shine ake so a yi wa mutane hukunci da shi, wato shine constitution na Najeriya. Wannan ya zama dole, dole ya zama shugabanni su bi shi. Na farko, waɗanda suka kama Ɗan Bilki Kwamanda, waɗanda suka kama Ɗan Bilki Kwamanda suka tafi da shi inda suka tafi da shi, su sani ko kar su sani, sun yi kidnapping ne, domin cikakkun yan kidnapping ne waɗannan, domin suna abin da suka yi kidnapping. Domin idan a matsayinsu na jami'an tsaro Ɗan Bilki Kwamanda ya yi laifin da ya kamata a kama shi a je a yi cajin ɗinsa a kai shi court, ya kamata su tafi da shi charge office nasu. Idan 'yan sanda ne, su tafi da shi office nasu. Idan DSS ne, su tafi da shi DSS custody, su je su masa binciken da za su yi masa. Daga nan gurin su tura Ɗan Bilki kotu a yanke masa hukunci daidai da abin da ya faɗa gwamna. Gwamna bai ji daɗi ba, amma ba su yi haka ba. Sai suka kama shi, sai suka rufe fuskokinsu, aka kasa ganin su. Kaga wannan ko shakka babu ɗan kidnapping yake wannan. Sannan babu shaidar su suwaye, amma a yadda suka kama Ɗan Bilki, tun da ba mahaukaci ba ne shi, ya tabbatar da jami'an tsaro ne suka kama shi, domin in ba dan akwai watakila shaida ta su jami'an tsaro ba ne, ba su isa Ɗan Bilki ya bi su ba. Bayan sun je suka kai shi bakin ruwa, suka yi attempting na kisa. Kaga criminal offense two times kenan, ga kidnapping da suka yi. In kuma da hannun gwamna, shi kuma shi ma yana yayi committing shi ma cikin yan kidnapping, domin idan waɗancan da gaske gwamna ne ya sa su, to saboda haka gwamna ya yi committing cikin waɗancan masu kidnapping. Saboda haka duk laifin da ya hau kan waɗancan dole ya hau kan gwamna. Kuma abun zai zama abun kunya a waye gari a ce gwamna yana cikin waccan badakalar. Duk da na ji gwamna, ko in ce mun ji gwamna a media tun safe suna mukarrabansa suna ta fitowa suna ce ba hannun gwamna, kuma sannan gwamna ya kaddamar da bincike. To ai abin da nake so in faɗa wa gwamnan Kaduna, ko in ce mabiyan gwamnan Kaduna da sauran yan abun nan ɗinsa, cabinet ɗinsa, ai gwamna a matsayinsa na suspect, wanda ake zargi, ai shi bai isa ya zama wanda zai bincike kan laifin da shi ake zargi a kai ba. Ko gwamna ya yi bincike, a binciken gwamna sai ya fito cewa ba shi ya sa a yi wa Ɗan Bilki wannan mutu, ai ba za mu yadda ba. Ai kaga wannan raini kenan. Ai ba gwamna ya kamata ya bincike kan abin da aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda ba. Ya kamata a ce federal government ne za su naɗa kwamiti na musamman a yi bincike wanda ba son kai, sai a gano su waye suka yi wa Ɗan Bilki wannan abin.
Kuma idan ana so a gano yadda aka yi wannan abin, ba za a sha wahala ba, domin akwai waya. Lokacin da suke dukan Ɗan Bilki Kwamanda, sun kira waya. Wanda suka kira a wayan nan wani ne, in ji su suka ce daga Gamman House ko daga wani guri dai daban. To kaga tunda akwai waya, waɗannan mutanen an yi tracing. Kuma sannan Ɗan Bilki ya ce ya san inda aka ɗauko handcuff aka sa masa, handcuff aka sa masa. Ka duba ka gani ta yadda za ka tabbatar jami'an tsaro ne, domin 'yan kidnapping kai tsaye ba su da handcuff da suke sa mutane, domin shi ɗan kidnapping in ya kama ka kawai magana ta riga ta ƙare, kawai zai wuce da kai. Amma waɗannan jami'an tsaro ne suka zo suka aikata kidnapping, domin na ji mutane ma ba su ma gane me laifin da waɗannan mutanen suka yi wa. Wallahi laifin da suka yi kidnapping ne. Wannan kidnapping ba yadda za a yi su Bello Turji suna can Zamfara, Sokoto, Katsina da wani yanki na Kebbi suna kidnapping din mutanen mu, sannan jami'an tsaro su shigo cikin gari suna kidnapping din mu kuma a nan wurin saboda mutum ya laifi. Dan wannan kidnapping ne, domin ba a kai shi a yanke masa hukunci ba, kuma ba a san ko su waye ba. Sannan gwamnan Kaduna, binciken da za ka yi ba ma goyon bayansa, domin ba kai kamata kai ba, sai dai wasu su yi ba kai ba, shine za mu yadda da abin da suka bincika. Kuma sannan bayanan da suke fitowa, wallahi zargi mafi rinjaye kai ka aikata wannan abin, domin an yi sau biyu na Ɗan Bilki shine sau uku. Kuma ita tabbata ka aikata wannan, wallahi ƙarshen abun kunya ka gama yi a rayuwarka, domin dama ka yi wani abun kunyan kafin wannan, domin kai kana ɗaya daga cikin gwamnonin da suke arewa waɗanda Tinubu ke amfani da kai wajen cin mutunci, ko in ce wajen ƙoƙarin rusa manyan 'yan siyasan arewa waɗanda nan gaba su muke so mu sa a gaba 2027 su mana fata-fata da APC. Kana ɗaya daga cikin waɗanda kai Tinubu yake amfani da kai wajen faɗa da su. Mutumin da yake jihar ka, tsohon gwamna wanda shine gatanka, shine gatan iyalanka, shine gatan danginka gaba ɗaya, duk wanda kake ji da shi, Nasiru El Rufai shine gatansa, domin Nasiru El Rufai shi ya uwa, shi ya makarbiya ka fara zama sanata